Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Ya ce wato ban kasance na daban wato a cikin 'yan aikan Allah ba. Ya ce kuma ban san me zai faru wato nan gaba a gare ni ba. To kaga yana bayanin wato shi bai san gaibu abin da zai faru gaba ba, ba sakamakon lahira ba. Ya kuma ƙara da cewa ina bin kawai abin da aka turo min ne. Umarnin Allah da aka turo shi kawai nake bi. Ya ce na kasance ne kawai mai gargaɗi. To me matsalan a nan? Me matsalan da ya shafi wannan ayan?
A matsalan shi ne wato annabin bai da wato takamaimai, wato yana da kokonto. Ai kaji ya ce bai san abin da zai faru gaba ba.
To ai ba wani ɗan adam da ya sani. Ba wani annabi, har Jesus Christ shi ma ya ce bai sani ba. Jesus ya faɗi haka a littafin Gospel, wato a littafin Bible. Ya ce akwai wata awa da ba wanda ya san abin da zai faru. Ya ce mala'iku ma ba su sani ba, har ni da kuke kira ɗan mutum ni ma ban sani ba. To hakan yana nuna Jesus shi ma wato yana yaudara ne? Kaga a'a. To kaga Jesus shi ma ya ce bai san abin da zai faru nan gaba ba. To kai ka san akwai hakan a Bible. To me zaka ce game da hakan? Nace me zaka ce? Shiru da bakinka. Jesus Christ tsira da aminci shi da kansa wato ya faɗi a Bible, ya ce ni ban sani ba. Kuma duk wani ɗan adam komai matsayinsa ba komai zai sani ba. Akwai abin da zaka sani da wanda ba zaka sani ba. To kaga Jesus shi ma ɗan adam ne. To haka shi ma Annabi Muhammadu ba komai ya sani ba domin ɗan adam ne, ba Allah a ciki. To ya ce bai san gaibu ba. To kaga wannan Annabi Muhammadu ne yake faɗin hakan. Ka gane? Ba wani ɗan adam da ya isa ya ce maka wato ya san komai. To wanda ya faɗi hakan to shi wawa ne, yana dai nema ne ya yaudar da mutane. To kaga Annabi Muhammadu ya faɗi. Haka shi ma Jesus wato ya faɗi a Bible. To me matsala hakan in ba su san wani abu ba? Dukansu mutane ne. Ba a halicci ɗan adam da sanin abin da zai faru gaba ba. To me damuwan? Ko dai kai ka san wani wanda ya san abin wato da zai faru gaba ne? To kuma in ka ce ka sani, to kaga baka da ilimin kimiyya, baka da ilimin addini, baka da ilimin Bible. Me za mu tattauna a nan kenan?
A to amma shi annabi ne.
Ban ci ka ba.
A nace shi annabi ne ai.
To in shi annabi ne aka ce maka annabawa sun san komai ne? Ka ji abin da ya karanta maka, ya ce maka shi yana bin kawai abin da aka saukar masa ne na umarni. Saboda haka annabawa sukan sani kawai abin da Allah ne maɗaukaki ya saukar musu. To akwai wasu abubuwa wanda ba wani ɗan adam da ya sani. To sai dai ta yiwu Allah yakan iya sanar da wani annabi wani abu, ko Annabi Muhammadu ko Annabi Isa, wanda bai sanar da wani annabin ba. Dan uwa, magana nake ma, ina maka magana kuma kana ta kallon littafi.
Ina jin ka.
Kana karanta wani abu daban.
A'a, Kur'ani kawai nake karantawa. Ana ce Kur'ani kawai nake dubawa.
To kenan baka sauraron amsar da nake baka.
Ina sauraro.
Ai abubuwa biyu ba za su maka lokaci guda ba.
A to kaɗan yi haƙuri.
To ba matsala. To su dai 'yan aikan Allah mutane ne da Allah Maɗaukaki ya zaɓa daga cikin al'umma. Zaɓen su kuwa da ya yi shi ya bambanta su wato da sauran mutane. Su mutane ne, kominsu na mutane ne, to amma fa kuma sun bambanta. Saboda Allah Maɗaukaki yana musu magana. To Allah zai iya ba da ilimi ma wani annabinsa, to amma fa ka sani ba lalle ba ne ya san komai da komai wato da yake nan duniyan. Sanin komai sai Allah. Ba wani ɗan adam da yake duniyan nan da yake da dukkan ilimi. Har Jesus Christ tsira da aminci, kuma haka har Annabi Muhammadu tsira da aminci. Abin da Allah ya aiko musu sukan sani. Kuma abin da aka faɗa a nan kenan, ya ce abin da aka gaya masa shi yake faɗi. To mutanen da Allah ya zaɓa yake tura musu da wahayi, wato wa'innan su ake kira wato manzannin Allah. Sun samu ƙarin matsayi a matsayinsu na 'yan adam, amma ka sani fa 'yan adam ne. Domin su Allah yakan turo musu aika kai tsaye gurinsu, ni da kai wato Allah baya turo mana aika kai tsaye gurinmu. To annabawan Allah su ne mutanen da Allah ya zaɓa daga cikin mutane, irin su Jesus tsira da aminci, Moses tsira da aminci, da irin su Annabi Muhammadu tsira da aminci. Allah yana magana da su. Allah yana ba su saƙo domin su shirya da 'yan adam, amma haka baya nuna sun san komai. Bayanin ka saɓanin fahimta ne. To ka sani duk 'yan aikan Allah babu wani daga cikinsu wanda zai ce maka wato ya san komai, ba su da ilimi wato na komai na duniyar nan har abada. Sai dai kuma misali Allah zai iya gaya musu, ya ce musu bayan wasu shekaru ƙasa kaza wato za ta samu matsala, kuma ka ga hakan ya faru. To Allah ne ya gaya musu. To kaga shi ba su ilimin ba komai ba. Ina ganin an amsa tambayanka.
Ana fahimci amsanka, to yayi kyau. A to sai dai ina da tambaya ta biyu.
Domin ci gaba da sauraron tambaya ta biyu, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.